الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك الله. Ina sallama alaikum musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara nuna godiyarmu da farin cikinmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai ba mu lafiya da ikon dawowa a wannan majalisi mai albarka a yau a ranar Lahadi 16 ga watan Ramadan, kuma muna a cikin dare na 17 cikin lissafin ɗaruruwan wannan wata mai albarka. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga Maris, miladiyya ta ɗan Maryam 2025. Muna dai, in ba ku manta ba, cikin Suratul Muzammil. Mun kwana akan aya ta 19. Za mu tashi akan aya ta ƙarshen ita wannan sura, aya ta 20. Daga nan kuma insha Allah za mu tsallaka a surar da take biye ta. A ayoyin da suka gabata, ma dai ka ce a cikin wannan surar ko har waɗanda suka gabace ta, Allah ta'ala ba mu labarin cewa Dukkaninsu tunatarwa ce, wa'azi ne, wayar da hankulan mu ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake. Saboda haka an faɗa mana hanyoyi ga su, wannan hanya da kaza da kaza su ne hanya da bayi su Allah yake so, a kuma hanya kaza kaza Allah ba ya so su. Don haka ya rage gare mu zaɓi wanda za mu yi daga cikin hanyoyi guda biyu. Ta rage gare muna da dama. Amma dai kowa ya sani an fahimci kamar wanda ya aiki ƙwarai ga abin da Allah ya bashi, wanda ya abin da Allah bai ce ba, ko bai ga dama ya yi ba, to kuma shi ga inda zai shiga. To Allah shi gafarta mana.
Amin.
Na.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Na. Na.
والله يقدر الليل والنهار.
Na.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى
Na.
وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله
Na.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Na.
واستغفروا الله
Na.
إن الله غفور رحيم.
Na. A aya guda kenan mai tsawo kuma ga ta a cikin gajejjerun surori. Daga cikin abin da an faɗa mana na wannan sura, tana koyar da mu abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aza manzonsa sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban da suka imani tare da shi a wannan lokaci, wato an wajabta musu yin sallah ta dare. Abubuwa suna ta tafiya, suna ta tafiya. Allah shi ya halitta su, ya san halitta, ya san kowace, ya san halinta, ya san yanayinta, ya san abin take yi, kuma ya san da ba ta yi. A ƙarshen wannan surar, a wannan aya da aka karanta, Allah ya sassauta, ya sauwaƙa wa ainihin manzonsa sallallahu alaihi wasallam da sahabbai cewa suna da dama su yanki cikin kasusuwa na dare da suna da dama su tashi su yi sallah ba kamar da ba. Don haka yanzu wannan hukunci na wajabci an sauke shi. Dama haka yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin samar da sauƙi ga bayansa, ba yana nufin ya wahalar da su ba. Duk abin da zai wahalar da su, to Allah baya so. So shine Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ci gaba yana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya'lamu, ya sani, Annaka taqumu adna min thuluthay al-layl, kana tsayuwa a daga sulusai layl, kashi biyu cikin uku na dare. Sulusani, 2 over 3. In an kasa dare kashi uku, Allah ya san kana tsaya kashi biyu daga ima biyu na farko, ko kuma a jaye ɗaya a cikin biyu na ƙarshe. Allah ya san kana tsayawa. Wa nisfahu, kuma Allah ya san a wani lokaci kana raba dare biyu ka tsaya. Wa thuluthahu, wani lokaci kuma Allah ya sani kana tsayawa da kai da ainihin waɗannan da sun kai imani tare da kai, kuna kasa dare kashi uku, ku yi sallah a kashi ɗaya. Duk Allah ya san da wannan, saboda alimul gaibi ne wa shahada, ya san abin da aka koya, ya san abin da aka bayyana. Yani anna Allah ya alamu anna rasulahu sallallahu alaihi wa sallam yaqumu aqalla min thuluthai al-layli ahyana. Wani lokaci sulusi biyu daga cikin uku yake tsayawa. Wa yaqumu nisfahu, haka wani lokaci zai tsaya a rabi. Wa yaqumu thuluthahu hinan akhar, a wani lokaci na daban. Wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, da kuma wasu jama'a ko wani yanki daga cikin waɗannan da suke tare da kai. Ai taqumu zalika alqadaru ma'aka ta'ifatun min ashabika, wasu daga cikin yanki na sahabbanka su ma suna tsayawa a wannan misali. Wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar, Allah shi yake kaddarawa dare, yake kuma kaddara rana. Ya alamu maqadiril layl wan nahar, ya san ababen da ake kaddarawa a cikin dare da kuma cikin yini, ala haqa'iqiha, bisa ga haƙiƙan yadda suke. Wa ya'lamu al-qadara alladhi taqumunahu min al-layl, saboda haka ya san wannan gwargwadon exact daidai kason da kuke tsayawa, ba ƙari ba rage, ya sani. Shi ne ba da labari bisa ga haƙiƙa, wani lokaci rabi, wani lokaci kashi biyu cikin uku, wani lokaci kashi ɗaya cikin uku. Duk Allah ya san su. Alima allan tuhsuhu, shi Allah ya san cewa ba za ku iya kiyaye wato wannan abin da aka kaddara ba. An lan tudiqu a ilma miqdarin layli wan nahari ala haqiqa. Shi Allah ya san ba ku da wata kwamfuta ko wani abin da za ku iya ƙayyade sulusi ko nisfi ko kuma a sulusi ko sulusani, duk ba ku da abin da kawai kuna kwatanta, shi ya sani. Saboda haka shi ne ba ku labari annakum lan tutiqu qiyamal layl. Shi Allah ya sani. Daga cikin ma'anoni wannan, Allah ya san cewa kuma in an ce ku sallaci daren gaba ɗaya ba za ku iya. Allah zai faɗa mana dalili a gaba me yasa ba za ku iya ba. Kuna dai da halaye iri daban-daban, kun kasu kashi daban-daban, za mu gansu. Saboda haka fataba alaikum, sai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya dawo da ku bil afwi wa rukhsin lakum fi tilka alqiyam, fi tarki alqiyam in ajastum, saboda kuna iya kasa ko kuma kun kasa. Saboda haka sai Allah ya sauwaka, ya dawo da ku bisa ga sauƙi. Faraja bikum bi tasqilin ila tahfif, ya dawo da ku zuwa ga nauyi da wahala da kuke iya cin karo da ita, yanci lalle za ku tsaya da rai.
To dama Allah yana sauƙaƙa. Inna dina yusr, kuma addini wato abu ne mai sauƙi. Addini yana da sauƙi. Duk sanda ka ga ka cika gabanka da shi, ka runguma da yawa, to ba a kai ko ina za ka gaza. Saboda haka tun karon farko ɗebi abin da ke iya yi. Raka'a biyu kake iya yi kullum, ka riƙe su. Idan wuturi ɗaya aka yi, raka'a biyu ɗaya ka sallame, to ka riƙe su. Ya yi alkhairi bisa ga ka yi raka'a 11 ko ka yi goma sha kaza ko ka yi kaza ko 20. Amma in ka yi sati ɗaya kana yi, sai ka yi kusan wata 6 ba ka yi ko guda. To gara ka ɗauki uku uku ɗin, ka riƙe su, ka yi ta yi. To wannan ya fi, saboda Allah ba zai gajiya da ba ku lada ba, ba zai ƙosa da ba ku lada ba, har sai in ku kun ka gaza yin aikin da za ku samu lada. Wannan sai a sa. Saboda haka faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙi daga alqur'ani. Faqra'u fi salati bil layl, ku karanta a cikin sallar dare, au fi ghairi salat, ko kuma a wajen sallah ko a inda ba sallah ba. Ma khaffa alaikum wa tayassara lakum minhu min ghairi an tarqubu waqtan, ba tare da an iyakace ga lokaci ba, duk lokacin da kuke da dama, in ma cikin sallah wa in ma wajen sallah, ka ɗauki alƙur'ani ka karanta ma ta yassara. Shahi guda kake iya karanta, ɗauki ƙur'ani karanta shahi guda. Za ka buɗa ne ka karanta, ko za ka ainihin karanta shi ne ala zaharin qalb, duk wanda za ka yi, ka dai karanta shi, babu ƙaidi, ba lokaci. Ko kuma a cikin wato sallah in za ku tsaya, to a yi ƙoƙari a karanta abin da ya sawwaka. Ba a cewa dole sai ka karanta abin da ba ka iya karanta. Addini ba haka yake ba. Faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka na alqur'ani. Wa hadhihi al-aya nasakhat qiyam al-layl. Da wannan aya aka shaye wajibcin wato qiyamul layl. Don haka qiyamul layl ba wajiba ba ce. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka ta ba mu labari, irin wannan sallah a cikin irin wannan wata na Ramadan, ya yi tuwayin sallah karon farko, ya daga. Wata rana ya fito kaso na biyu, ya daga. Kowane bayan shi sai mutane sun taru, sai ke hitowa, ya yi tsaro, da ƙarshe ya bari. Sai sahabbai suka yi masa tambaya, ya ce ina ganin ƙin fitowa ne saboda tsoro kada a farlanta muku ita. Ga shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala bai farlanta, ya ɗauke farlancin da an sauwaƙa. Kai inda ƙiyamun laili farilla ce, ai da an ragga. Tunda ko yanzu dai kana gani, duk tare da ƙarancin abin da ake yi, faƙarar kuma ta yi sararin nan, duk da shi da ake yi, amma ka dubi yanzu an ƙone masallaci ya rame, kowane ya rame, ya rame ɓangaren maza, ya rame ɓangaren mata. To ba daidai ba ne. Mu daure, mu yi haƙuri. Duk aikin da muka yi, in don Allah muka yi shi, wannan aiki za mu samu sakamakonsa. Saboda haka a daure, a yi haƙuri, a haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Wal ahadisu sahiha al musarraha bil qawl bi qawli sa'il li rasulillah sallallahu alaihi wasallam: hal alayya ghayru, shin ko ina da wani abu banda wanga wanda aka aza min? Wato yana akwai waɗansu farillai banda farillan sallah asuba, azhur, la'asar, magriba, isha. Idan na kiyaye su, na tsare su, to ko banda su akwai wasu farillu? Yani as-salawatul khams, Su ne waɗannan salloli guda biyar. Waɗannan dai waɗanda dai da kullum ake nuna tambayi game da su. Waɗannan dai guda biyar ɗin, kamar yadda na ambata, waɗanda aka ce mu kiyaye su, mu kiyaye su, mu kiyaye su a cikin lokacinsu, mu kiyaye su, mu san rukunansu, sharuɗansu da rukunai da wajibansu ko sunnoni da ainihin mustahabbai da ke cikinsu, da abubuwan da ba a so a aikata a ciki, da abubuwan da suke bata su, da kuma yadda za su gyaruwa. Wannan kiyaye salloli to ba zai yi ba sai da waɗannan ababen. Tana da rassa, sharuɗa an ta waɗa su. Waɗanda yake sallar su duk gaba ɗaya in shi sharaɗi wajen aiki shi, amma aikin ba zai zama ingantacce ba sai an shirya da kiyaye waɗannan da suke waje. Shi ne abinda wajibin ba zai yi tsaye ba sai da shi. Idan babu shi, babu wancan. Shi ne sharaɗi. Cewa sharaɗi ne ka yi azumi ko azumi ya wajaba a kanka, sharaɗi ne ya zama kana da lafiya. To ma idan baka da lafiya, to azumi ya an sauke ma shi, sai ka ci gaba da shan magani har lokacin da ka samu lafiya. Bayan wucewar wannan azumi sai ka zama adadin abin da ka sha saboda jinya. Wannan sharaɗi kenan, lahiya sharaɗi. Yana daga cikin sharuɗan azumi ya zama dole a kanka shi ne ka zama musulmi. In ka zama musulmi shi ke kenan komai ka kammala gaba ɗaya, idan babu musulunci to babu wajibcin azumi a kanka. Haka sallah, haka ga sunan, haka hajji, haka zakka. Duk waɗannan arkanin Islam ba za su zama wajibi gare ka ba sai kana musulmi. Waɗansu kuma akwai balaga a ciki, amma malamin baka kai shekarun balaga ba, ba za su wajiba a kanka, sai fa in zakka ce. In yaro yana da dukiya, to zakka wajibi ne akan dukiyarsa. Ba haka ba. Saboda haka sai a yi ƙoƙari wato a kiyaye. La, ba a ce ai abin da a taɗawai ba. Shi kan wannan wajibi in shi ɗaya ka kiyaye, kun ba kai wani abin da a taɗawa'in ba, ba kai abin da an nafila ba, amma kan ka kiyaye abin da aka wajabta ba, shi kenan ka tsira. Shi wancan mai tambayi da yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane ya tambaye shi sallah wajiba ce a kanka, sai dai in ka yi taɗawu'i. Taɗawu'in sallah su ne nafiloli. Akwai waɗanda aka iyakance huɗu kafin azhar ko biyu bayan azhar, kafin azhar, biyu bayan azhar, huɗu kafin la'asar, biyu bayan magriba, bayan isha'i a wajen dozin guda, ga raka'atan alfajir, a duk suna ci. Waɗannan sunanin rawatib, sunnoni ba wanda zai kiyaye su, to sakamakon sa aljanna. Allah ba mu yi kiyaye.
Amin.
Saboda haka in ma duk baka yi su ba, to amma dai ka kiyaye ta farillar. Farillar ka komi da ake buƙata a gare ka a cikin da za ka yi. To haka ka ta yi. Kenan asusun ka na nafila shi ɗaya ba za a samu komai ciki ba. Kenan in ta samu wani ɗan tasgaro, to ba za a iya samu abin da inda za a face ta ba. Ita nafila tana amfani da yawa. Za a yi facin inda farilla ta samu tangarɗa, sai a ɗebo sai a tuma ita. Shi yasa ake tana da bayanai. Saboda haka wato sai a yi ƙoƙari wato a kiyaye ba tare da gajiya ba. Tadullu ala adam wujubi gairiha, shine take gwada cewa ashe duk abin da ba ita ba, su waɗannan salloli guda biyar, to ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Fartafa bi haza, wato sai zama Wajibcin ya ɗauke da cewa nafila ce ko ta ɗawaye ne. Alima an sai ya kunu minkum marda, Allah ya sani cewa za a samu daga cikin waɗanda yake rashin lahiya zai tsare su, ba za su iya tashi su ba. Fala yastatiquna qiyamal layl. Idan mutum na jinya zai iya tashi ya sallar dare. Allah ya san daga cikin ku sai an samu haka. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Kuma Allah ya sani daga cikin ku lahiyar su don su ba matsalar su rashin lahiya, amma za su bazu a doron ƙasa su tafi wurin harkar kasuwanci don su samu abin da za a ci. Kuma ya san daga cikin za a samu haka, ba su babu zama tare da su. Yusafiruna fiha litijarati wal arbah, za su yi tafiya a ban ƙasa don kasuwanci. Wani kawai fatauci ne aiki, ta tafi wannan ƙasa shi ɗebo kaya shi kawo wannan ƙasa inda ake da buƙatar su, shi ɗauka daga wannan ƙasa ya kai wancan ƙasa inda ake buƙatar su. Wannan Allah na son haka. Don Allah ya sani daga cikin ku za a samu haka. Yatlubuna min rizqillahi ma yahtajuna ilayhi fi ma'ashi, saboda dai su nemi halal na abincin da za su ci wanda za su rayu. Daga cikin ku akwai. Don haka ashe kasuwanci, ɗan kasuwa ya kai daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, ko daga wannan gari zuwa wannan gari, ko daga wancan kasuwa zuwa wancan kasuwa, yana ɗiba kaya da kai, yana ɗiba da ce yana kawo. Wannan abu ne wanda musulunci ya yarda shi. Saboda haka kasuwanci ba matsala ba ne. Amma dai kada ka ɗauka cewa kana da abin da ka ga dama ka yi a ciki ne. Shi akwai ƙa'idoji, akwai sharuɗa, akwai abin da za ka yi kana kasuwanci ya Allah ya ce, amma kuma in ka saɓi wasu abubuwa ce kuma za ka jawo ma kanka abin da za ka yi. Za ka kawo yanzu, za ka ci riba ko ka ci haramun ko gashi nan ko gashi nan ko gashi. Amma in ka je wurin malamai ka san yadda za a yi, za a ina so in je, ina da ɗan jari na, ina so in shiga kasuwa, ya zan yi? Ka je wurin malam zai gaya ma abin da za ka yi. Ba wai kawai don kana da kuɗi ba, sai a faɗa ma abin da za ka yi. Ka je ka yi alwala, ka yi raka'a biyu, ka yi istihara. In ka yi istihara, sai ka saka ma Allah gaba a cikin wannan abin da kake niyyar kai. Ko da kankara za ka saya, ko da fiye wata za ka saya, ko da waɗanda ‘yan kayan zaƙe-zaƙen nan da ake sawa, ko su kowannen za ka yi, to ka bi wannan, in Allah ya so za ka samu daidaito. Kuma mataki na biyu, abin da ya dace kai, ka je inda masu sana'a. Kai ƙudurinka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako wata aya mutlaka: fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka je wanda ya yi sana'a bara, waccan shekara ya yi, kuma gashi nan bayan yana yi, to kai ko yanzu bana hake son ka sa ƙafa, to ka je wuri ne, ka nemi shawara ce, ka nemi ya taimaka ma ya za ka yi, ina da ɗan canji ba, ga abin da nake so, kuma amintacce ba, ba maƙetaci ba. Kar ya sa ka je ka ɗebo wasu wanda ya san ba a saye. Ya waye gari kawai ana gama azumi na ganin da tarin kwalaye. Wanda ya shiga a kasuwar. Kuma wanda za a iya samun amfani a ciki. Duk zai faɗa ba. Shi ke nan sai ka fara bismillah sai a sha. Kuma za ka shiga kasuwar ka ta san mata yi addu'a, akwai shi addu'a shiga kasuwa. Duk suna nan cikin Hisnul Muslim. Saboda haka kasuwanci ne ya ku bayan Allah abu ne wanda musulunci ya yi shi. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Kuma daga cikin ku akwai waɗanda yake su za su tashi ne tsaye su tafi wurin jihadi don su daga wannan musulunci, don su ba shi kariya daga waɗanda suke so wato lallai sun ɓata shi. A la yaquluna qiyamal layl, la yuqimuna qiyamal layl. Su wanda ya fita can wurin jihadi, ina ga dama shi na can wurin ribata, sun koma da dare yayi za su hita su koma su tare duk hanyoyin da za su shigo a cikin gari, suna dako inda miyagu za su sako kai, kawai sai a fafata a wurin. To wanda haka ina ya ga sararin da zai yi sallah? Kaga babu. Zakar subhanahu wa ta'ala huna thalathatu asbab a muqtadiyatu lirrahis. Abu matakai guda uku Allah ya waɗi wanda su sun sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sassauta ma bayan su. Rashin lafiya da farko, na biyu tahiya neman abinci, na uku ba da kai don ba da kariya ga ainihin tsare wannan addini, kada waɗanda ba su ƙauna ta wato su zo su shimka masa a mugun abin da ba zai kai ko'ina, don ci gaban musulunci. Waɗannan dalilai guda uku, kowane dalili daga ciki dalili ne da shari'a ta yi shi. Don haka idan kana da shi ba ka yi ba, ba za ka zama abin zargi ba. Saboda haka sai a kiyaye. Faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sawwaka minhu daga gare shi, shiwa alqur'ani. Ku karanta dai abin da ya sawwaka. In daga abin nan suratul fil zuwa nasu lafiya ko kenan, babu laifi. Ma tayassara kenan a wurin ka. Idan sura guda ka iya, duk kul wallahu kai ita ka iya yi, to duk kowace aya ka kowace raka a da kul wallahu bayan fatiha, shi kenan sai a wuce wuri. In ka rabo in ka ga abin da ka ji kana iyawa, shi kenan sai a san da ya daga nan a zauna ka roƙi Allah kuma ka riƙe, kai ta addu'a Allah shi baka ikon kiyaye wannan adadi. Kai dai ba ka yi da farko, sai dai a yi gaba. Wa aqimu sala. To wannan yanzu ga farilla, kuma ku tsaye da sallah, yani al-mafruḍa, salloli waɗanda an ga farilla. Sallar asuba raka'a biyu, sallar azhar raka'a huɗu, a karanta fatiha, a karanta sura a rako'in duk da na farko, a zauna a yi tahiya, sannan a tashi a kawo biyu bayan haka, a sake zaunawa a yi tahiya, a sannan kuma a sai a sallar. An gama sallah, sai a jira idan la'asar ta yi, ita ma haka. A jira idan magariba rana ta faɗi, a je a yi magariba raka uku, raka a biyu, fatiha da sura matarsa. In an kai raka a biyu, a zauna a yi tashahhud, a sannan a tashi a kawo raka a guda da ta rage a asirce. Da la'asar da azo da la'asar dukkanin su karatu su asirce ake gaba ɗaya, duk raka a huɗu asirce. Amma magariba biyu na farko bayyane ake, ɗaya ta ƙarshe asirtawa ake. Sallar isha'i biyu ɗin da na farko fatiha da sura a gurgudu abin da ya sawaka bayyane. In an zauna an yi a tashahhud, a sannan sai a tashi a yi wasu rakowi biyu a sirce wanda fatiha ɗaya ake karantawa. A duk kowace raka a ta sallah, da sallar farilla da sallar nafila, dukkanin su kowace sai an karanta fatiha. Saboda faɗar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab aw bi ummil kitab fi riwayat. Babu sallah ga duk wanda bai karanta Ummul qur'an ba ko fatihatul kitab. Mabudin littafi ita ce fatiha, ko uwar littafi ita ce bai fatiha.
Duk wanda ya sallah bai karanta dan bai sallah. Amma ka ji abin mamaki, sau nawa nawa za a ga wani ya zo ya yi tsaye, ta tsaya ya da yaro ka yi da shi duniya, mina na ci, mina na ci da cewa Allahu akbar kawai ka an kai shi ɗanar biyu uku sai ka kai shi a wurin ruku mos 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 sai ya kasa. Duk in ka tada sallar raka'a huɗu ko raka'a uku, shikenan sai ka gane shi a cikin tsakanin minti 3 zuwa 4 ya gama raka'a. Da bale irin rana ce, ka san ko rana da yau Lahadi, in ka tafi kasuwa daidai lokacin da ake sallah za ka san ba irin wanda ba ka gani, ba irin kalar da ba ka gani. Allah ya sa mu gane. Saboda haka a tsaye da sallah ita kan farilla ce, dole ka yi ta, dole, kuma ba irin kingin farillai na ba. Ita kan kana da lahiya ba ɗauke ba ba, baka da lahiya sai an juya an tasowa, in dai hankali na nan tare da ba ɗauke ba sallah. In kana wurin tahiya ba ɗauke ba, balle in kana gida zaune. In ana wurin yaƙi, takobi ko mashi ko kibiya ko takobi ko sanda suna hannunka, wato ba a ɗauke ba ga abokin gaba gabanka, to har wannan lokaci ba a ɗauke ba sallah. Ma dama dai hankali na tare da kai, to ba a ɗauke ba sallah. Kuma ba jira aka yi, amma dai za a jira, jiran da za a yi ka jira lokaci shi. Wannan matsaloli da muke samu kullum ana magana da mutane kawai mutum ya shi ya aka sallah, sallar da asar ƙarfe 3:30, sallar da ka rasa yadda hankali ko ina ne ko wani littafi ne aka samu Allah. Duk waɗannan abubuwan suna buƙata a ita sallah kan as-salatu ibadatu man aqama faqad aqama ad-din wa man dayya'a fa huwa lima siwaha adya'u. Sallah ginshiƙe, wani irin ginshiƙe ne na addini. Duk wanda ya tsayar da sallah, ya kiyaye ta da waɗancan sassan da ya kiyaye ta, to hakika ya kiyaye addini. Wanda duk kuma ya tozarta sallah, bai yi ta ba cikin lokacin da ba, babu, bai san sharuɗan sallah, bai san rukunan ta ba, in kaga shi na ruku'i kamar wanda an ya haɗe sanda, shi dai baka cewa tsaye shi kuma baka cewa ruku'i, shi a nan bai na bai ɗan dama ɗaya shi karkara gaba ne sama kamar kura ta ciwo ya cire gaba sama. Wani kuma sai ka isko shi, shi ba haka ne ba, ya kama kan ya yi mai haka duk ruku'i na shi ya lankwashe shi haka. Wani kuma na hau na wuce abu dai ga sunan iri daban-daban. Ya ku jama'a, a daure a yi haƙuri. Sallar nan sai ka yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Tun daga bakin mahadari, wato yana koyar da sallah, yana koyar, ya faɗi lokacin sallah, ya faɗi yadda ake kaza, ya faɗi farillan, ya faɗi sharuɗan, ya faɗi yadda ma in ta samu matsala yadda za a gyara, ya faɗi yadda in ya faru ma ba ta gyara sai dai a fari wata. An hadari wannan ba dan da in balle in ka ta su Ishimawu, su Iziya, su Risala, ga su su Askari, su wane ne, su wane ne, duk babu inda babu sallah. Kuma ƙoƙari malamai suke ta yi ana fafface ta falla falle, komi da komi da ya shaye ta ana gaya mutum. Amma sai a ga yadda ake sallar nan akwai yara tsakanin da ba su sun yi haƙuri. Ba ɗaya kawai ka shiga wani minti 3 ko 4 ka yi zo a ce an gama sallah shi kenan, ka zo ka zauna kuma hira naira ba shi ba ne.
A bayan sallah sai ya ce wa atu zakka, kuma ku bayar da zakka, zakkar dukiyoyinku da an ka ba ku, ya'ani alwajiba fil amwal, zakkar dukiyoyin da Allah ya ba ku, zakka ta wajibi, ku bayar da ita, ku cire ta yadda shari'a ta ce, kuma ku ba waɗanda shari'a ta ce ku ba su. Duk wanda shari'a ta ce a bashi, to ya zama zakkarka da ka cire, to lalle shi za ta shiga. Dawa da wani dole ka tsaya, in baka sani ba ka je wurin malam, ina da abu kaza, ka faɗi dukiyar, sai ya faɗa ba ni an nisabin zakka a wannan shekara ai kaza ne. To in ka samu kaza a yanzu, to kuma sai ka riƙe wannan kaza kana juya shi har sai ya shekara guda ciwo da shi da abin da ya samu in ya shekara da sai a gama su a irin zakka. Kuma ko nawa gare ka, 1 over 40, sai ka yi mata tsuli 40, ka tsule ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka kasa 40. Kawai Allah ya ce guda ɗaya za ka ɗaya cikin 40 nan ka ba su a zakka. Amma ka dubi shaidan, ka dubi shaidan yadda yake shike jifa wa mutane. Sai wani sai an ɗebe, an ɗebe, ƙila miliyan 40 ne. Sai a ce to yanzu zai ɗebe miliyan guda. To zai ga tulin miliyan ga yawa.
Mallam, duk miliyan guda 25,000.
To.
Duk miliyan guda 25,000.
Miliyan guda, in ka yi miliyan 25,000 ɗaya aka buga, su ne ɗaya bisa 40, shi ɗaya bisa 40. In miliyan 40 gare ka, guda ne, guda ɗaya za ka jari a ciki. Kuma an ka ce ka samu waɗanda yake mabukatan a basu. Mabukatan maza ne, mata ne, fakire ne, talakawa ne, wayewa suke daɗa kuna da zumunta ta jini da su ko ba ku sani ko makwabtaka ne. In dai mabukata suna cikin wannan kason, cikin waɗanda shari'a ta ce a basu, to ka basu. Mutum guda in kan ba miliyan ɗin nan guda kawai da ya zama ka. Kai ko in an ka baka so aka yi wanda an ka daure akwai irin ka ba su barkatai, amma kai Allah ya kaddare an ka baka, to ka gwada ka san ciwon kanka. Kuma wanda ya baka yau kila wanka ne, amma ba shi an ɗauke da nauyin ka. Kaga an samu ƙari biyu ke, zumunta ta ƙara ƙwari, kuma me na biyu, kuma ka sauke nauyi don ya haɗu cikin waɗanda za a ba su. Kaga lada biyu ke, ka yi zumunci kuma ka bi shari'a. To kai ko an ka baka, ka je ka yi abin da ya dace, ba ka yi zaune tsaye kana ta tunanin ka zo ta tafiya tana girgizar jiki, sai ka ce zaɓe ta waccan yau ka sai ka ɗaya miliyan ɗaya ka zuwa kashi ke. Kuma kila ta ci, ita ma ta ci wajen rubu'i ne. Ka dawo tsakanin gyara mata da yan zannuwan da ɗakin da za a yi da kuma lashe iri sai da baka da rabi. To kila kayan baɗi da yawa ta sake ka. To kaga yanzu ka yi nowan nowan ko a to saboda haka a tsayawa kai a ai kana da mata, a ɗan samo abinci a riko a kawo musu sai su natsu, su san abin da ake ci. Amma ko ka samu sana'ar da ka riƙa ana yi kullum, wani abu na shigowa a ciki ana kawo a gida, hankali shi kwanta. Wannan ya yi dace. A saboda haka a zakka wato tana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku fitar da ita na dukiyar da aka ba ku.
Wakila kullu af'al alkhair, ko kuma dukkan ayyuka na alkhairi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai kai da dukiya. Na wa aqridu Allah qardan hasana, kuma ku baiwa Allah rance mai kyau. Anfiqu fi sabilil khairi min amwalikum infaqan hasanan bin nafaqati ala al-ahli wa fil jihadi wa zakatil mafruḍa. Ka ciyar da iyalinka, kan ka bar su da yawa, alhali kana da abin da za a zuwa su abinci a ci kuma bisa ga wadata, babu israfi, ba tare da barna ba. Wannan abin akwai da za a baka lada. A haka a cikin jihadi an ce za a je a taimaki kaza, sai makamai, a sai wani da sauransu, ka ɗauki wani adadi ka bayar. Ko za a gina abubuwa na musulunci, za a gudanar da kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ka ɗiba a cikin dukiyar ka bayar. A wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kun ka gabatar domin kawo nan ku na alheri, a kana mimma a zukira, ya kasance daga cikin abubuwan can da aka ambata, a ko kuma cikin waɗanda ba ambace su ba. Ayyukan alkhairi suna da yawa. A shiyar ko ruwa, akwai wani wuri ruwa sun tsare, sai an bi kamar ana laɓewa ga katanga sannan a wuce. Ya sha wa mutane kai ɗan wurin, ka sa a ɗebo su fihohi a zuba a cike wurin, kowa ya bi salon alin, za ka samu lada. Kaka ji ana ta cewa ka wanda ya yi Allah shi ne albarka, wanda ya aikin ga Allah shi ne albarka, kuma zai duk wannan hanyoyi kuke gabatar wa kawunan ku, duk abin da kuka gabatar wa kanku na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba gumda ba gara. Wa huwa khairun wa a'zamu ajra, a huwa khairan wa a'zamu ajra, kuma shine mafi alkhairi da kuma girman sakamako da za ka samu game da shi. Saboda me an ka ce shi ya zama alkhairi da girman lada? Saboda shi ɗaya ne rabonka, ba wai abin da ka tule ka taskace ba a nan duniya, ka gina can, ka gina can, ka gina can, ka gina can, ka sai waɗannan, ka sai waɗancan, ko ina an ka duba a cikin garin, har ma da makwabtan garin, a cikin jihar ku, har da makwabtan jihohin ku, kana da inda ka dasa su. To ba su adda alkhairi ba, wannan da ka ba su a fi sabilillah su ne mafi alkhairi, kuma za ka iske su inda wato sai dai su hau haya, amma ba su da ƙasa. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar ubangijin a lizunubikum, saboda zunuban da kuka yi mashi. Fa innakum la takhlu wannan min zambi, saboda duk yadda kuke gani babu yadda za a yi wannan adam yanzu rana ta hito har da wani ya ce bai laifi, bai ma Allah laifi ba, babu. A saboda haka wato ɗan adam mai laifi ne. Saboda haka ɗan adam ya ci gaba da neman gafarar ubangijinsa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah yana gafarta wa bayansa da sun ka nemi gafararsa akan ayyukan da suke na laifi. Kuma wannan istighfari wato wata hanya ce ta samun haɓakar tattalin arziki da ci gaban al'umma da kuma kai karan kanka in ka bari. Saboda haka wato a nemi gafarar Ubangiji. A kasirul maghfira, Allah mai yawan gafara liman istaghfara, ga duk wanda ya nemi gafararsa. Kasirul rahma, kuma Allah mai yawan rahama ne a liman istarhama, ga wanda ya nemi jin kai a ko rahama Allah, Allah mai jin kai. Kuma karatun ya tsaya kan wannan ayar kuma da kuma ƙarshen sura. Abinda muka wanda ya zama daidai, haka Allah ya so.